Da a ce da na duba, duk da na ce ina son Abba Gida Gida da aure, da na ga bai cancanta ba, definitely ba zan yi magana ba, zan yi campaign a kansa ba. Zan dai faɗi ra'ayin zuciyata, amma ba zan ce wa duniya in ba da ƙarfin gwiwan a so Abba Kabir ba. But amma na ga ya cancanta ne, shi ya sanya na yi magana. Ai ina ganin ba wai laifi na yi ba don na ce ina son na raya sunan Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
So ba irin barin iya comparing kaina da wasu.
Zan yi wanda har ta ce to.
Gaba da chat kaza. Amma akwai wani abin da nake gaya mutane ce, dan Allah kun gani ma ina Ka zama abokin gaba.
Sun mun magana a waya.
Suka neme mu.
Na je na ci wani.
Da farko dai suna na Firdausu Tanko, ni yar jihar Katsina ce, local government Malumfashi. Na taɓa yin aure, alhamdulillah, ina da yara guda biyu maza.
Yanzu me Firdausu take?
Presently ina wasan Hausa sama-sama, na kuma ma'abociyar sai da turarukan wuta ne sosai.
Kamar waɗanne wasannin Hausa ne kika taka rawa a ciki?
Tam, akwai Matar Ɗan Ladi, akwai Asalin So, akwai Furuci, akwai Haɗuwar Jini, akwai best of my movie Ƙarnin Bauta, so and so on dai gaskiya.
Wataƙila ci gaban da aka samu na zamani.
Na'am?
Ci gaban da aka samu na zamani, mutane sun fi sanin ki a kafar nan ta TikTok.
Ya tabbas.
Menene ya faru kika shiga TikTok?
Saboda ina ra'ayi.
Ta yaya kika soma?
Kawai ina ra'ayin na yi ne kawai, shi sanya na soma. Ko ina da ra'ayin TikTok ɗin ne because zai iya taimakon career na, kuma zai iya leading ɗina zuwa inda nake so na je.
Ina ne yake so ki je?
Kamar yadda na gaya maka, ina wasan Hausa sama-sama, so industry ya zamanto wani waje yanzu wanda ya zamanto dai na masu shi a taƙaice. So idan ba ka da shi ko kuma you don't have much to give in the industry, bai zama lallai a ce ana yin ka ba ko da ko ka iya. So
Kamar sai wanda yake da uwa a gindin murhu ake dama da shi.
Wa wannan magana haka take.
To kina ganin shi TikTok da kika shiga kamar zai sauƙaƙe miki hanya ne?
Eh, saboda that is my profession. Abinda kawai na san na iya sosai wanda nake ganin ina da abinci a kai shine acting.
Sai ke gwadawa a dandalin TikTok.
Na.
Za ki ga wasu ƙawace ta ja su, ko kuma a wani yana shiga ne kullum yana yin comment, daga nan har ya fara. Ke da kika so mana ki?
Na yi ra'ayin ne na fara saboda na yi bakin ƙoƙari na a cikin industry, to it's not baya, it's not helping matters da ya taƙaice, it's not helping.
Kin yi fim kika ga abin baya tafiya.
It's not helping, eh, gaskiya, saboda za ma a iya yin aiki kaga ba editing din shi ba, ko kuma an saki aikin kawai a YouTube channel, wanda yake da aikin kawai in ya samu income din shi da abincin da zai ci, so ba bai da damuwar ko kai ka je ko ka tsaya, as far as ya riga shi ya samu biyan bukatarsa.
Amma watakila wani zai ce to shi yanzu a TikTok ɗin kuna samun wani kamasho ne ko wani abu da kuke samu?
No, ni dai gaskiya a TikTok ban jima da farawa bayan da na gaya maka, so I'm still in the process na sanin yanda shafin TikTok take, har yanzu ina kan koya ne.
To, akwai bidiyon ki da suka fi gudu, musamman wanda ake yawan ganin kina kafe hoton gwamnan Kano kina cewa kina son shi. Shi ne ma abin da ya fi ɗaukar hankali. Tunda bidiyon har sun tsallaka sauran kafafen na sada zumunta. Menene ya faru kika fara yin wannan bidiyon? Shi ma salo ne na fim kika yi mana ko kuwa abin yake?
Masha Allah. Ba wai maganar salo na yi muku ba, a'a. Abin da ya faru shi ne, na ɗaya ni dai ba 'yar siyasa ba ce, kuma duk wanda yake bin shafi na ya san da haka. So kafin na ma fara yi wa Our Excellency Abba Kabir campaign, ina da kafin na fara yi akwai wayansu abubuwa da na yi maganganu a kansu before wannan.
Musamman akan ƙannenmu mata, ƙananun yara sosai. Za ka ga mace 'yar ƙaramar yarinya, like most especially mu muna harkan fim, yawanci location ɗinmu hotel ne, waye, and so on and so forth. So za ka ga babban mutum ne which is old enough to be her grandfather zai ɗauko ƙaramar yarinya kuma za ta biye mishi sakamakon abin da za ta sa a bakinta. Na ɗaya kenan.
Ke duk kin ga wannan da idonki?
Na gani. So kuma akwai zawarawan mu wanda ba kowacce take so ta yi kaucewa hanya ba. Most especially idan an barta da yara, ba ta da alternative da za ta iya kula da kanta, ko kuma babu wanda zai iya ba ta taimako, ko makwabcinta ko mai arzikin shi kuwa. Sai ya zamanto like sai ta kaucewa hanya, ita ma za ta samu abin da za ta sa a cikinta ta yi wa yaranta hidima.
Amma wani zai ce ke kin taɓa fuskantar irin wannan ƙalubalen ne?
Alhamdulillah, masha na, don in ban gani ba ba zan faɗa ba. Saboda ni bazawara ce, ina kuma da yara.
To misali ke yanzu a karan kanki, wani ƙalubale kika fuskanta a lokacin da kika fito zawarci?
A lot sosai.
Wanne ne ya tsaya miki a rai har yanzu ke tunawa?
Barin ɗakin mijina is painful sosai, because zan ma iya yi wa mata, irin matan aure, da su ƙara haƙuri a gidajensu, saboda babu yadda za a yi a ce mace za ta iya taka rawa da namiji zai taka a gida. Aka ce mata yanzu muna ikirari wai what a man can do, a woman can do more better. Ba haka ba ne. Namiji bango ne a cikin gida sosai, kuma duk talaucin shi is an helper. So zawarawa mu ƙariya.
Yanzu Ke yanzu misali kin ji ba daɗi da in kika tuna yadda kika baro gidan mijinki kenan?
Ya, na ji mana.
To baki ƙoƙarin kuma ki komai ba?
Ta wannan kuma ba zan iya baka wannan ansan ba gaskiya. Abin da ya shafi private part ɗin rayuwata ne.
Amma yanzu to kina da shirin yin wani aure?
Insha Allah.
To ɗazu kin ɗauko shawarwari amma baki dire ba. Kin ce a baya kin sha yin maganganu kan ƙalubalen da mata suke fuskanta da jan hankali da kuma halin da 'yan mata zawarawa suke fuskanta.
Suke fuskanta.
Yawwa, to wani jan hankali zaki wa iyaye a kai?
Ta, abin da zan ce wa iyaye idan suna da yara mata, su sa ido sosai. Su sa ido, duk da dai aka ce duk sa idon da uwa za ta yi da duk tarbiyyar da gida za a ba wa ɗa, kowane ɗa da ƙaddararsa a duniya. Amma duk da haka iyaye su ɗaure, let them just su ɗaure dantse sosai wajen tarbiyyantar da 'ya'yansu, most especially mata. Because duk za ki gama wahalanki, at the end of the day ba mamaki makwabcinki shi zai lalata miki yarinya. Kuma mu ma yaran mata su ma ku kasance masu haƙuri sosai, because no condition is permanent, kuma any disappointment in life is a blessing. Komai zai zo ya wuce. Allah kai ya kawo mana abin da zai zo kuma ba zai wuce.
Mu koma wancan magana. Me ya faru kika yi ce kina son Abba Gida Gida?
To da farko bana campaign. Duk wanda yake bibiyan shafi na ya san ni ba politician, bana campaign gaba ki ɗaya.
Ba kya siyasa?
Bana siyasa. So da na shigo cikin jihar Kano, sai na ji ana son wani wai shi Abba Gida Gida. So I was like, who is Abba Gida Gida? Waye shi Abba Gida Gida? Kuma me yasa ake son Abba Gida Gida? I'm a very good searcher sosai. So na koma baya sosai, na yi research akan waye Abba Gida Gida. Wani matsayi ya taka a baya, wani matsayi ya taka a tsakiya, kuma wani matsayi yake takawa a yanzu, me yake so ya zama. Which da na duba ga baki ɗaya sai na ga tabbas Abba Gida Gida ya cancanci ya zama gwamnan Kano. Da a ce da na duba, duk da na ce ina son Abba Gida Gida da aure, da na ga bai cancanta ba, definitely ba zan yi magana ba, zan yi Campaign a kansa ba, zan dai faɗi ra'ayin zuciyata, amma ba zan ce wa duniya in ba da ƙarfin gwiwan a so Abba Kabir ba. But amma na ga ya cancanta ne, shi ya sanya na yi magana.
Yanzu ke kenan za a ce san Abba Gida Gida ya sanya ki sanyo jan hijabi?
Na'am?
San Abba Gida Gida ya sanya ki sanyo jan hijabi?
Haka ne.
To, wani ƙalubale kika fuskanta bayan da aka yi ta yaɗa wannan bidiyon naki?
Na jawo mai iyaye na like magana sosai, because da na yi bidiyon, ran da na saki bidiyon, an saki bidiyon da magariba bayan sallan isha'i, mahaifiyata ta kirawo ni cikin ɗacin rai: "Firdausi, yanzu na yan uwana suka kira ni aka ce an ga wani bidiyon ki, kin ce kina son Abba Gida Gida." Na ce mata, "Eh, haka ne mama." "Me ya kai ki yin wannan bidiyon?" Na ce, "Ina da dalili." "Me dalilin ki?" Na ce, "Mama, ki yi haƙuri, idan na zo za mu yi magana." So na dai samu ɓacin rai wajen mahaifiyata bakin gwargwado. So bayan mun zauna, na je gida mun yi magana da ita, ta bani shawarwari yadda ya kamata da kuma abin da take so na bari, wanda na ɗan kiyaye shi, alhamdulillah.
Wai abin da wasu ke cewa, wai yanda kika yi kifi kifi a cikin wannan bidiyon kina bayani, sai wasu ke ɗauka anya ko wannan zancen naki ya kai zuci, ba wai fim ne kawai kike yi musu ba.
Alhamdulillah, ka san ba a shiga zuciyar mutum a duba me ke ciki. Kuma a yanda na faɗa, ni na san I'm a very good actress, I can do it. Like, so idan waɗanda suke kallo na sun ɗauki bidiyon da nake yi wa Abba Kabir, the governor of Kano State presently, a kamar series film ɗin ne, to za su iya kallon shi su a haka. Amma to me, abin da ke zuciyata na faɗa.
Wasu na cewa to me ya janyo kuma ke kama sunan wasu manyan mutane, ana ganin su ma kina rasa hotunan su a ciki, me nasa a ciki?
Akwai yanzu zamani aka ce ƙwarya ta bi ƙwarya. Ni a gidan talaka ne, alhamdulillah dai, ci da sha, sutura, ilimi, boko, arabi, alhamdulillah. Mahaifinmu ya yi bakin ƙoƙarin shi, ya ɗora mu a kai har Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ɗau kayansa. So mun yi facing ƙalubale a wannan lokacin sosai, kuma up till now we are still facing it. So aka ce trade by barter, ƙwarya ta bi ƙwarya. To kaga Abba Kabir dai governor of Kano State ne, ni kuma Firdausi Tanko ce. To ina ganin idan manyan suka shigo cikin magana, sai ina sarkin Kano mu president, sai in maida shi ya zama mahaifina na ƙarfi da yaji. Ko ni ma zan samu.
Kar a ce kina gudun dangi ba.
Ba gudun dangi nake yi ba, trade by barter ne duniya yanzu.
A bayan ce aikin san kowane zare ko?
Haka ne.
Wai ka a ce zaren ba kalar yadi ba.
To, I don't know, ban san yadda za a ɗauka ba, amma ni dai abin da yasa nake sa suna sa su shiga cikin magana ta, su yi wa Abba Kabir magana akan na zamanto mata gare shi. Ai ina ganin ba wai laifi na yi ba don na ce ina son na raye sunan Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Da amma Firdausi, zance na gaskiya. Shin baki da samari?
Ba ma abociyar samari ba ce.
Sai dai zawarawa?
Ba ma abociyar zawarawan ba ce. Ba na soyayya.
Misali, ba kya samu ana ce ana son ki ne kuma ko rasa ki?
Ban ci ta yaya na ce maka ba na samu? Ai na yi maka ƙarya. Zuciyata ba ta da sauran ansan soyayya haka.
Yanzu kenan duk mai son ki sai yayi shiri.
Ba haka ba ne, ba zancen sai ya yi shiri ba ne. Ce maka ne ba zancen shiri ba, zuciyata ba ta da sauran ansan soyayya.
Yanzu misali, wanda yake son ki, wata hanya zai bi domin ya sace zuciyar ki cikin sauƙi?
Kowa da nashi salon da kuma nashi karatun a fannin soyayya. Ka gane? So kowa da yanayin yanda yake da nashi da haka zai zo.
Ko a baya kin taɓa shan wahalar soyayya ne?
Alhamdulillah, ba laifi.
An jijjiga miki zuciya?
Ba sosai ba.
To yanzu a ƙarshe, akwai wani nasara da kika cimma sanadin TikTok ɗin nan?
Ina an san zagi har gobe.
Eh, akan
A Kan bidiyon Abba Kabir.
To ya kike ji?
Ba za ka yanda na faɗi ra'ayina ba zan hana wai ko mutane su faɗi ra'ayinsu ba.
To a ƙarshe me za ki faɗa wa fans ɗinki na TikTok?
Ga masu cewa Allah Ubangiji ya baki Abba, da masu addu'a da masu rubuta min comment wanda in na duba nake samun kwanciyar hankali, zan ce muku na gode. Allah ya saka da alkhairi, Allah kuma ya bar ƙauna, ya bar zumunci. Allah kuma ya sa maganan da kuke faɗa ko bai kai zuci ba, ina fatan Allah Subhanahu wa Ta'ala ya sa maganar da kuke faɗa na alkhairi ya bi ni. Wa'anda kuma suke bi na da munanan kalmomi, ina fatan Allah Ubangiji ya sa su fahimci wace ce Firdausu Tanko, su kuma kasance masu yi mun uzuri a rayuwa. Kuma don Allah masu zagi na, idan za ku zage ni, ku zage ni ni Firdausu Tanko, don darajar Allah ku cire iyayena saboda suna da muhimmanci a rayuwata.